Aya ta 66, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya tuna muna gaba ɗaya, musamman kuma Yahudawa, da wasu mutane da suka yi masa kangaranci na ya hana musu su yi kamun kihi a ranar Asabar, sai suka yi. Dalilin wannan Allah Maɗaukakin sarki ya sabko musu da hukubarsa, hukuba kuma wadda take mafi muni a duniyance. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya ce musu kunu qirada, ko kasance birrai, sai su kasance biri. Biri ko a duniyance yana daga cikin halitta mafi muni. To kaga idan aka maida ka biri ba karamar uku ba aka yi maka ba. Ko sherin ka aka yi aka ce kana kama da biri, ina ga wanda ya ce ma haka sai kun yi hoto na hoto ko don munin abu. To shi ba wai an ba su ba an ce musu birrai ba ne, a'a su sun zama ma birran ne. Kamar yadda ya tabbata a Isra'iliyat akan cewa da Allah Maɗaukakin sarki ya mayar da su birrai da suka shigo a cikin mutane, da an ga fuskar su ana ganewa, ma'ana da ka kalli fuskar shi ka san wane ne, amma dai kuma gashi ya koma biri. Da sun kalli mutane sai su fashe da kuka, musamman ya ce wane kai ne ka koma haka, sai su fashe da kuka. Amma malamai suka ce wa'annan mutanen ba su jima ba kuma suka mutu. Kishiyar abin da da ake ce muna ai birrai asalin su mutane ne, su ne mutanen nan da aka maida na Yahudawa da aka maida birrai, wannan ba gaskiya ba ne. Abin da yake gaskiya, bayan Allah ya maida su buri ‘yan kwanaki ne suka yi sai suka mutu gaba ɗaya musu. Birrai halitta ce masu mai zaman kanta daga cikin dabbobi. Wannan shi ne kenan. A ƙarshe sai Allah ya ce faja'alnaha nakalan lima baina yadaiha. Sai muka sanya wannan hukumar da muka yi musu ta kasance nakalan, ay ibratan, ta kasance izina lima baina yadaiha ga mutanen da suke a zamanin su, wa ma khalfaha, da ma wanda za su zo a bayan su, wa maw'izatan lil muttaqin, kuma wannan ya kasance wa'azi ga masu takawa. Dama Hausa sun ce gani ga wane ya ishi wani tsoron Allah. Wannan karin maganar na Hausa yana daga cikin karin maganar da ya yi daidai da ayoyi na Alkur'ani da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Gani ga wane ya ishi wani tsoron Allah. A taƙaice wannan shine kenan abinda dai wannan ayar take nuna muna, a aiwatar da abinda Allah yake ki yana sabkar da hukuma ta Allah. Allah ya kare mu. Za mu tashi wa idh qala Musa li qaumihi. Na'am, malam bismillah.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. قالوا أتتخذنا هزوا؟ قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
Jazakumullahu khairan. A nan kuma Allah Maɗaukakin sarki sai ya ƙara tuna muna kuma wasu daga cikin labarai na Banu Isra'ila wanda yake nuna kangarancin su da taurin kansu ga annabawa da Allah Maɗaukakin sarki ma. Allah ya ce wa idh qala Musa li qaumihi, kuma ka tuna ma Yahudawa da ma mutanenka a yayin da Annabi Musa ya ce ma mutanensa inna Allah ya'murukum an tadbahu baqara, lalle Allah yana umurtar ku da ku yanke saniya. Qalu, sai suka ce atattakhiduna huzwa, shin abun izgili zaka riƙon mu? Qala, sai ya ce a'udhu billahi an akuna minal jahilin, ina neman tsari ga Allah in kasance daga cikin jahilai. Wannan ayar, ko mu ce wannan kissar da za ta zo, asalinta shine kamar yadda ya tabbata a tafsirai na malumai, musamman tafsirin Qurtubi wanda shine tafsirin da aka fara da bayani sosai a kai, da kuma tafsirin Imam Tabari. A lokacin Yahudawa, lokacin Annabi Musa alaihi salam, an yi wani mutum wanda yake mai arziki na huta hankali, sai dai kuma ba ya da magaji in ba mutum guda ba da yake ɗan ɗan uwansa, shi kaɗai ne magajinsa.
To shi kuma ɗan ɗan uwan nan kullum burinsa a ce wannan mutumin ya mutu don saboda ya ci gadonsa. Sai ya ga kuma mutumin har yanzu ya ƙi mutuwa. Ana gane da kyau ko? Yanzu sai yake tunanin to ya zai yi ya sheƙa shi lahira tunda ya ƙi mutuwa shi ya aika shi. To sai wata rana ya makure sai ya kashe shi da dare, sai ya ɗauki gawar tasa tunda a gida guda suke. Sai ya ɗauki gawar tasa ya kai a wata anguwa. Yanzu safiya na wayewa aka tsinci wannan gawar wannan mutumin, sai rikici ya barke. Mutanen wannan mutumin suka ce kun kashe muna mutane, suka ce a su san da an yi haka. Har ana shirin an yaƙi. Sai suka shiru ga cewa ya za mu yi faɗa alhali kuma ga manzon Allah a tare da mu, ga Musa a tare da mu, mu je a wajen shi zai raba mana gardama. To da suka zo a wajen shi ne Annabi Musa sai ya roƙi Allah akan a raba musu gardama. Sai Allah ya ce ma manzon Allah ya ce ma Annabi Musa ka ce musu su je su yanka saniya. To shine da ya ce musu Allah yana umurtan ku da cewa ku yanka saniya, sai suka ce a tattakhiduna huzwa, wai izgili zaka muna, mu zo muna tambayar ka kana muna izgili. Wannan bakar magana ce ko ba bakar magana ba? A bakar magana ce. A ce annabi ya ce muku ku yi kaza ku ce wai yana muku izgili. Wannan yana nuna rashin ladabi da yadda Yahuda suke ga annabawansu. To Annabi Musa dama daga cikin ɗabi'arsa mutum ne mai saurin fushi. Idan kuka bibiyi tarihi sai za ku ga mutum ne mai saurin fushi. Wanda har ma Yahudawa suke cewa Annabi Musa shi ya kashe Haruna don saboda Haruna shi mutum ne mutumin kirki mai tausayin mutane, baya da saurin fushi. Shi yasa Yahudawa sun yi son Annabi Haruna akan Annabi Musa. Dan Annabi Haruna shi bai wasa da yanzu ne yana so da mai haƙura. To wannan magana da suka faɗi tabbas za ta jayo ni, za ta jayo hushin shi ko? To lokacin da ya hushi har ya ya maida musu mummunar magana sai ce a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Dama manzon Allah ya karantar da mu idan ka yi hushi to ka yi shiru kuma ka yi isti'aza, ka nemi tsarin Allah daga shaitan. Ana gane da kyau ko? Wannan sai ya koya mana ko mu idan hushi ya tashi kada mu yi saurin zartar da abin da hushin yake umarta, mu yi shiru mu nemi tsarin Allah. Al-Imam Shafi'i ke cewa yukhatibuni as-safihu bi kulli qubhin fa akrahu an akuna lahu mujiban yazidu safahatan wa azidu hilman ka'udin zadahu al-ihraqu tiba. Yace wawa gele gabo zai zo ya riƙa mini bakar magana, ya ce ni kuma sai in kyamaci in mayar masa. Yace yayi ta ƙara bakar magana, ni kuma in ƙara haƙuri, in ƙara yin hushi, in ƙara yin haƙuri, in ƙara yin shiru. Yace kawar misalin, ya ce wannan shirin da nake masa to ina ƙara masa haushi ne kawar misalin turaren wuta ne aka kawo a ɗakin ka aka aje, turare a cikin kwalba aka kawo aka aje, sai ka ce kai ni warin turaren ga ya ishe ni, sai wuta na kusa ka sai ka ce kai bar ma zuwa cikin wuta. Yanzu kamshin zai rage ne ko zai karuwa? Shine ma'anar ka'udin zadahu al-ihraqu tiba. Kaman turaren wuta ne wanda ya amsa cikin wuta lokacin ne kamshin zai kara karuwa. Ma'ana dai abin da yake nufi shi wawa shiru ya fi haushi a gare sa da kai masa ne, da kai masa magana. Wannan shine kenan. A taƙaice dai Annabi Musa a nan ya nemi tsarin Allah daga hushin da ya taso a gare sa, kuma ya nuna abin da suka yi sun yi jahilci, ya koyar da mu jahilai haka ake musu, ba a biye musu. Malam ne ya ce ga gaba.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون.
Jazakumullahu khairan. A lokacin da dai suka ga abin da Annabi Musa ya umurce su shine abin da daidai, shine abin da ake so su yi, na cewa su yanka ne, su yanka saniya. Maimakon su je su yanka saniyar kawai ba sai sun tambashi su ce qalu du'u lana rabbaka, sai suka ce ka roƙar muna Ubangijinka ya bayyana lana, ya bayyana muna ma hiya, wace saniya ce.
Wace saniya ce yake so a yanka? Qala, sai ya ce musu, innahu yaqulu innaha baqaratun. Lalle shi Allah nan yana cewa ita wannan saniyar da aka ce ku yanka, la faridun, ba saniya bace Farid, ai musinna, ba tsohuwar saniya bace, wala bikrun, kuma ba budurwa bace, awanun baina zalika, ai wasatun baina zalika, tsaka tsakiya ce, ita ba tsohuwa ba, ita ba mi ba, ita ba budurwa ba. Ana gane da kyau ko? Faf'alu ma tu'maruna, to ku je ku yi abin da aka umarce ku. Da ya kamata su mi? Ha? Da ya kamata su je su aikata. Amma da yake me yake da suna ba su shigo da kafar dama ba, sai ku ƙara wata tambaya. Me suka ce kuma?
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين.
Qalu du'u lana rabbak. Wai duk wannan bai ishe su, suka ce ka roƙan mana Ubangijinka, yubayyin lana, ya bayyana muna ma launuha, wata irin launi ce. Ka shira Allah tambaya. Wace irin launin saniya ce? Qala innahu yaqulu, sai ce ai lalle shi Allah yana cewa innaha baqaratun, ita wannan saniyar wata saniya ce safra'u, balgi. Ka taba ganin saniya balgi? To balgi aka ce su nemo. Faqi'ul launuha, kuma launin ma balgin irin mai ɗaukar idanu, da ka gani za ta siya ka, za ta birge ka. Tasurrun nazirina, tana sa masu kallo farin ciki, ma'ana tana birge masu kallo. Hausawa ke cewa mugunyar tambaya mugunyar amsa. Ana gane da kyau ko? Wannan hadisin ne yake nuna mana yawan tambaya yana jayo a ɗora maka abin da yake ƙarfinka. Shi yasa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana a wajen aikin haji, sai ce musu inna Allah iftarada alaikumul Hajj fa hajju. Allah ya farlanta muku aikin haji, dan haka ku yi aikin haji. Sai wani sahabi ya daga hannu ya ce a fi kulli amin ya rasulullah, shin hajjin kowace shekara za mu yi shi ya ma'aikin Allah? Kowace shekara dole sai mutum ya yi aikin haji ya ma'aikin Allah? Sai manzo Allah ya shiru, ya ce da na ce eh, da ya zama dole sai kun yi, amma sai dai ba za ku iya ba, da ni ma taraktukum, ku bar ni inda na ajiye ku. Sai ya ce musu fa inna ma ahlaka alladhina min qablikum kasratu masailihim wa khilafuhum ala anbiya'ihim. Yana daga cikin abin da ya halaka mutanen da suka gabace ku, manzo Allah yana nufin Yahudawa da Nasaru, yawan tambayar annabawansu abin da baya da amfani ko kuma abin da baya buƙatar sai an yi wani dogon bayani, da kuma saba ma annabawansu. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan. A takaicen wa masu girma, kamar yadda muka saba, duk muka kawo ƙarshen safha muna ga shubuhin da ke cikin safhar. Kenan wannan safhar ma ba za mu wuce ba sai mun ga shubuhin, sai mu wuce mu kammala labari na wannan saniyar. Wannan safhar tana da shubuhi guda huɗu da na huɗu, wanda kuma shubuhi guda uku dukkaninsu a cikin aya guda suke. Wace aya ce? Wace aya ce? Ta farko, in ba manta ba, karatunmu na ƙarshe na ga cewa wannan ayar ta farko akwai ne a cikinta. Akwai ne a cikinta? Akwai rikici a cikinta, akwai shubuhi a ciki. Domin ayar me ta ce? Da musulmai da Yahudawa da Nasaru da masu bautar me yake da suna, masu bautar tauraru ko gumaka, duk wanda ya imani da Allah ya yi aikin ƙwarai, ya yi imani da ranar alƙiyama, to zai samu sakamako na musamman a wajen Allah Maɗaukakin sarki. To wannan ayar rikicin da ke a cikinta shine sai aka samu wata shubuha, sai suka ce wannan ayar dalili ne wanda yake nuna cewa Yahudawa da Nasaru akan gaskiya suke. Suka ce don me? Don gashi Allah Maɗaukakin sarki ya zano su wuri guda kuma ya ce su ma za su shiga ne. Su ma za su shiga ne? Za su shiga aljanna. Kuma wannan shubuhar ta yi tasiri sosai ga mutane masu yawa. Suna ganin shi addini lalabe ne ake yi. Mu da Yahudawan da Nasaru babu wanda ya san me zai isko.
Ana gane da kyau ko? To daga lokacin da mutum ya faɗi wannan, wallahi in dai yana da ilimi, to ya yarda ya bar musulunci, don yana shakkan me? Yana shakkan me? Yana shakkan musulunci mana. Allah ya ce inna dina inda Allah islam, kuma ka ce a'a, ko wanda ba musulmi ba, ko ku da musulmai lalabe da kuke cikin duhu, ba ku da tabbacin ku ne akan gaskiya ko ba akan gaskiya ba. Wannan ya nuna baka yarda ma da musulunci ba, kana shakka akan musulunci. Alhali shi kuma musulunci imani ne, shi kuma imani shine gaskatawa da ba ta tare da ni, ba ta tare da kwankwanto. Wannan ayar malamai sun yi raddi akan masu wannan shubhar da cewa wannan shubhar da aka yi tana a cikin me yake da suna littafi na Rududu ulama'il muslimina ala shubhatil mustashriqina, raddi na malamai akan shubuhohin turawa. Da farko malamai suka ce wannan ayar idan dan an zano musulmai tare da Yahudawa ne suke ganin ai da musulmai da Yahudawa kenan duk ɗai suke. To ai a cikin ayar kuma an zano wasu mutane su ne masu bautar taurari, masu bautar gumaka. In haka ne kenan sai a ce hada masu bautar gumaka su ma ne, su ma akan me suke? Akan gaskiya suke, tunda sun ce wannan ayar ta nuna Yahudawa da Nasaru mene ne akan me suke? Akan gaskiya take. Tabbas kuwa ai wannan hankali ba zai ɗauka ba ko? Domin Yahudawa da Nasarun da kansu ba su yarda da ni ba, su yarda da masu bautar gumaka ba. Bayan wannan kuma malamai suka ce inna ma'anar aya huwa fathu babu tauba li kulli ha'ula'i. Ita wannan ayar ta zo ne wai dan saboda ta buɗe ƙofar tuba ga dukkanin waɗannan mutanen. Ma'ana da aka zano waɗannan mutanen Yahudawa da Nasaru da Musulmai da masu bautar gumaka da tauraro, an zano su ne dan aka sai an zano su ne sai aka buɗe musu ƙofar cewa kowanne daga cikin su in dai har zai yi imani da Allah da ranar alƙiyama, ana gane da kyau ko, kuma yayi aiki na ƙwarai, to zai samu sakamako na musamman a wajen wa? A wajen Allah madaukakin sarki. To shi kuma aiki na ƙwarai me yake buƙata? Yana buƙatar abubuwa guda biyu, al-ikhlasu wal mutaba'a, yi dan Allah da kuma koyi da wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To Yahudawa da suke ibadar su da wa suke koyi? Da Annabi Muhammad suke koyi? Nasaru da suke ibada da wa suke koyi? Ibadan ma idan suka yi dan wa suke yi? Dan Allah suke yi? Dan Jesus suke yi ko? Wasu ma dan Maryam ma suke yi. To kun gani? Me Allah madaukakin sarki yake ce ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Idan har tabbas kuna son Allah, to ku bi manzon Allah, Allah zai so. Kenan idan har ka kauce ma tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to baka da wata sauran shari'a, baka da wani aiki da zaka yi Allah ya karɓa. Domin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine annabi na ƙarshe wanda Allah ya turo, shine annabin da Allah ya turo zuwa ga kowa, baƙaƙe da farare, jajaye da buloli in ma akwai su. Ana gane da kyau ko? Da Nasaru da Yahudawa da masu bautar gumaka da masu bautar taurari, dukkanin su Allah ya turo Annabi Muhammad zuwa gare su. Wanda suke son su ƙara samun tabbaci na ma'anar imani da manzanni, su saurari hudubar da muka yi a wannan satin mai suna ma'anar imani da manzanni da kuma fa'idarsa. A takaicen uwa masu girma, wannan ayar ba ta da abun dogaro ga masu wannan shubuhar ta ne ta cewa da mu da Yahuda don lalabe muke, ko kuma Yahuda da Nasaru su ma akan me suke? Akan gaskiya suke. To sai mu zo ga shubuha ta biyu, shine suka ce shubuhar ta biyu shine yunkiru ba'dul mughridina haditha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wasu da suke inkarin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da manzon Allah yake cewa idza kana yawmul qiyama dafa Allahu azza wa jalla ila kulli muslimin yahudiyan aw nasraniyan fa yaqulu hadha fikakuka min Allah. Manzon Allah yake a ranar tashin alkiyama Allah zai tura ma kowanne musulmi da Allah ya kaddara shi dan aljanna ne, sai a nuna masa kahuri ba nasare ko kahuri ba Yahudi guda, sai a ce masa wannan shine wanda ya ‘yantar da kai daga wuta. A zahirin hadisin haka abun yake ne.
Ana gane da kyau ko? Wannan shine ya ‘yantar da kai daga me? Daga wuta. To sai suka yi inkarin wannan hadisin, suka ce ba su yarda da wannan hadisin ba. Me dalilin su? Suka ce domin wannan hadisin ya ci karo da abin da yake tabbata a addini na cewa shigar aljanna ya dogara ne da imanin mutum ga Allah da kuma ranar alƙiyama da kuma aikin da ya yi. Ana gane da kyau ko? Babu wanda zai ‘yantar da wani daga wuta, aikinsa shine zai tseratar da shi. Kuma suka ce ai gashi Allah ya zano Yahudawa da Nasaru, ya ce su ma in suka yi aikin ƙwarai za su shiga me? Za su shiga aljanna. Ana gane wannan shubhar da kyau? Kenan su suna inkarin hadisin da manzon Allah ya ce za a tura ma musulmi wanda zai shiga aljanna, sai a ce masa kaga wannan ba Yahudan ko wannan ba Nasaran shine ‘yantuwarka daga wuta, shine ‘yantuwarka daga wuta. Wannan shubhar za ku same ta a cikin Tahrirul Aqli minan Naql, wani littafi ne wanda yake mai matuƙar hatsari, kuma wanda da shi ne masu ƙaryata wasu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke dogara, irin ƴan Kala Kato. Wannan littafin yana daga cikin littafan da suke madogara a gare su. Sai su kawo hadisi ce kun ga wannan hadisin ya ci karo da ayar Qur'ani, ko kuma ya ci karo da hankali, hankali ma baya ɗauka a ce kaza. Shine littafin Tahrirul Aqli min an-Naqli, domin sunan littafin ma kawai zai nuna maka hatsarin sa. Domin me sunan littafin? Shine ‘yantar da ƙwaƙwalwa daga nassi, ma'ana na hadisi, ma'ana ‘yantar da ƙwaƙwalwa daga me? Daga nassi. Ma'ana su ra'ayinsu duk hadisin da ya ci karo da hankali to ba za a yi ba, ba za a yi da shi ba. Duk hadisin da ya ci karo da aya ba za a yi da shi ba. Alhali kuma al-aqlu sarih la yata'aradu ma'a an-naqlu sahih. Duk hankali wanda yake cikakke ba zai taɓa cin karo da hadisi ba wanda yake ingantacce, sai dai in baka gane hadisin ba. To mu zo ga raddi akan wannan shubha. A taƙaice dai wannan hadisin sahihi ne, ingantacce ne. To amma sai dai malamai su fassara hadisin da cewa ba wai ana nufin ‘yantarwa ta hakika ne ba, domin tabbas haka ne, kowa aikinsa shine zai tseratar da shi a gaban Allah, aikinka shine zai tseratar da kai daga ni, daga wuta. Amma abin da a nan ake nufi da ake cewa wannan ba Yahudan ko wannan ba Nasaran shine ‘yantarka daga wuta, malamai suka ce ana nuhin shine zai mai gurbin ka a cikin wuta. Domin kowanne mutum manzon Allah ya ce yana da gida a aljanna, yana da gida a ina? Yana da gida a wuta. Ana gane da kyau ko? To sai ya kasance kai in ka shiga aljanna, gidanka na wuta sai a ce ma kaga wannan ba Yahudan ko wannan ba Nasaran shine zai mai gurbin gidanka na ina? Da wuta. Kenan da ka shiga wuta da shi babu zancen ya mai gurbin ka. Haka kuma al-Imam al-Qurtubi ya ce kuma daga cikin dalilin zai nuna muku ga wannan shine abin da hadisin yake nufi, shine faɗin Allah madaukakin sarki ulaika humul warithun. Da Allah ya zama mutanen kirki sai ce wa'annan su ne magada, wa'annan su ne magada. Sai ya ce abin da ake nufi da mutanen kirki su ne magada, ma'ana su ne za su yi gadon gidajen Yahudawa da Nasaru da suke aljanna. Domin kowanne mutum yana da gida a ina? A aljanna. To in aka sa mutanen kirki a aljanna, gidajen kafurai wanda ba su shiga aljanna ba sai a gadar da su ga musulmai wanda suka shiga ne, wanda suka shiga. Sun yi gado ko ba su yi gado ba? Sun yi gado. Kenan su wannan su yi gadon aljannar wa'ancan, su kuma wa'ancan su yi gadon wutar wa'ancan. Wannan shubhar ta ce ko ba ta yi ba? Wannan shine kenan, wallahu ta'ala a'lam. To sai mu zo ga shubha ta huɗu. Wannan duka ina gan shi ne a taƙaice, domin raddi akan wannan shubuhin. Akwai shubhar da ma littafi guda ne za a karanta a yi talhisin a me yake da suna, a isar da sako wanda yake takaitacce. To a cikin saƙon ma da aka yi talhisi, wata ran an zo shi ma sai an yi talhisin shi wajen isarwa. Sai shubuha ta uku. Shubuhar ta uku shine an samu wasu mutane da ake ce ma ad-dahriyun, da Faransai ana ce musu les matérialistes. Ana gane da kyau ko? Su a ra'ayinsu duniya ba wanda ya halicce ta. Ana gane da kyau ko? Kuma duniya ba ta karewa, tana nan. Ana gane da kyau ko? Ba za ta kare ba. Ba wanda ya halicci duniya, kuma duniya ba za ta bi ba, ba za ta kare ba.
Kuma sannan babu wani abu wai mai suna lahira, duniyan nan ita dai ce. Kuma dama Allah ya san da za a samu irinsu, sai ya ba mu labari a cikin Alkur'ani. Wa qalu ma hiya, qalu in hiya illa hayatuna namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr. Kace ai rayuwar mu mutu ne mu tashi. Su ra'ayinsu in mutum ya mutu gangar jikin shi ce take mutuwa, amma ruhin shi yana nan, ruhin za a sake aihuwarsa da sabuwar ne gangar jiki. Idan kana kallon filimomi, ana gane da ke ko? Ba wai ina kallon film ba, kun san akwai lokacin da ko ba ka so sai ka kalla ko? Yanzu in ka shiga bis, yanzu dole sai ka runtse idanu, ba sai ka runtse idanu ba. An sa larura ta kama to kalla, sai ka gama wajen kallon na wutar ka samu wata 'yar fa'ida, sai in dai ba film ta ba bace irin wannan kuma. To akwai irin filimomin da zaka gani za su nuna wannan a wasu shekaru aru aru ya yi zama sarki, yanzu ga shi ya komo ya zama talaka. Ko a da a wata ƙasa yake rayuwa, yanzu da ya mutu sai aka sake aiho shi, yanzu hito a wata ina, a wata ƙasa. Wanda suke kallon irin wannan filmin suna ganin irin wannan abubuwan. To duka wannan kun ga suna yana iya yin tasiri ga aƙidar mutum. Sai a nuna maka a'a, mutum in ya mutu za a kuma sake aihuwar shi a cikin wani ne, a cikin wani ruhi. Wannan su ake ce ma ne materialist. Da larabci ana ce musu ad-dahriyuna, daga ad-dahr ne. Kenan su ba su imani da komai ba in ba zamani ba. Ina ruwan Allah. Idan kana karatu ko ba karanta kowane littafi ba, za ka iya raddi akan wannan shubha. Domin addahar kin kansa a hadisi manzon Allah ya ce la tasubbu ad-dahra fa inna Allah huwa ad-dahr. Kenan dai Allah nan ne da ba sai da shi ba, dole sai sun tabbatar da shi. A babu su, ai su zamani kawai suka yarda da shi, ba sai da akwai wanda ya halicci zamanin ba. To sai Allah ya ce kada ku zagi zamani, domin Allah shine ni, shine zamanin, shine zamanin. Ana gane da kyau ko? Wannan kenan shubhar tasu, suna inkarin al-ba'th ba'da al-maut, tashi bayan an mutu. Wannan me yake da suna shubhar zaka same ta a littattafai masu yawa. Daga cikin su akwai littafi na Silsilatu Bayanin Islam wa Raddi ala Shubuhat. Wannan zaka iya ka samu wannan shubhar, yan masu girma, malamai sun yi ta bayani sosai akan ta a cikin littattafai da dama. Daga cikin yadda za a mai da wannan shubhar, wanda yake ganin in an mutu ba za a tashi ba, akwai hanyoyi da yawa da za a iya wanke masa ƙwaƙwalwa. Da farko dai suna ganin akwai wahala a ce mutum ya mutu ya zamanto kasa kuma a tayar da shi. To shin wanda ya halicci halitta don ta mutu ba zai iya ni ba, ba zai iya tayar da ita ba? Yasa lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an samu ɗaya daga cikin kafurai da ake ce ma Al-As bin Wa'il. Ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana riƙe da kashi wanda yake rududdugagge, ana gane ko? Yana zuwa sai ya murje wannan kashin a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sheke sa a cikin kura. Sai yake ya Muhammad, ayab'athu Allahu hada ba'da ma aramma? Yanzu wannan kashin Allah zai tayar da shi bayan ya zama tutur baya? Ana gane tambaya ce ko ba tambaya ba? To ku ji mugunyar tambaya, mugunyar amsa. Sai manzo Allah ya ce masa na'am, ya ba'athu Allahu hada, eh, wannan kashin da ka murje mai shi Allah zai tayar da shi, kuma yumitka thumma yuhyika, kuma kai ma Allah zai kashe ka kuma ya rayar da kai, thumma yudkhiluka nar jahannama, sannan ya saka wutar jahannama. Ya jayo maka kansa ko bai jawo maka ba? Kuma ko haka aka yi musulunta ba. In ko an ce bai musulunta ba ya mutu kenan, ina zai shiga? Wuta zai shiga. Abin da ba a taɓa gani ba shi ake karyatawa, amma abin da aka gani ana karyata shi? A ba. Yanzu akwai wanda zai karyata mutuwa, akwai wanda zai ba a mutuwa, sai wanda yake mahaukaci ko? Dan saboda me? Dan ana ganin gashi ana mutuwa, in kai baka gani ba wani ya gani. To in baka gani ba da an taɓa tayar da wani bayan ya mutu, to akwai wanda sun gani an tayar da wasu bayan sun me? Bayan sun mutu. Kuma labarai masu yawa, labaran da ma ba Alkur'ani suke ba.
Kiristoci ba suna alfahari da Annabi Isa ba yana tayar da matattu bayan sun mutu? Kaga in baka yi da Qur'ani ba akwai Bible ko? Shi ma kanshi ya gani cewa Annabi Isa yana tayar da mutane bayan sun yi. To Annabi Isa ya tayar da mutum bayan ya mutu, balantana Allah mahalicci? Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Tayar da matattu abu ne wanda yake waƙi, an yi ba so ɗai ba, ba so biyu ba. A lokacin Yahudawa an yi, a lokacin Annabi Isa an yi, kamar yadda kissa wannan wanda muke karanta ita ma za ta nuna mana ne, za ta nuna mana haka. Wannan shine kenan uwa masu girma. A taƙaice shi yasa Allah madaukakin sarki ayoyi da yawa yana mamaki ko kuma yana jefa ƙalubale ga mutane, sai ya ce awalam yarau anna Allah alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa lam ya'ya bi khalqihin biqadirin
بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى.
Ya amsa take?
بلى إنه على كل شيء قدير.
Jazakumullahu khairan. Allah yake wai shin ba ku gani wanda ya halicci sama da ƙasa, wanda ita ce halitta mafi girma, kuma Allah bai gaji ba da ya halicce ta? Shin wanda ya halicci sama ya halicci ƙasa, wai dan Allah baya iya tayar da mutane bayan sun mutu? Ana gane da kyau ko? Wai ba za ku ba da amsa ba? To in ba ku ba da ba, Allah ya ba da ne ce bala. Ana gane da kyau ko? Eh, tabbas Allah yana iya haka, domin Allah mai iko ne akan komai. Wannan shine wa masu girma. Ina mamakin ma wanda zai riƙe tunanin wai ba za a tayar da shi bayan ya mutu ba, ko kuma wanda zai riƙe tunanin ma wai ita wannan duniyar ba wanda ya halice ta, haka kawai ta samu kanta. Akwai kissa da na taɓa badawa a cikin karatunmu na me yake da suna, mai sunan littafin da muka yi a Sunna TV, sunan shi ma gashi, a'a ba shi ba, aqidatu ba aqida ba, subhanallah. Jayyid, a taƙaice dai shi da labarin yadda yake shine, a lokacin Imam Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala, an yi wani kangararren mutum wanda yake da wannan ra'ayin. Shi a ra'ayinsa duniya ba wanda ya yi ta. Ana gane da kyau ko? Kuma ya yi ta muƙabala da malamai masu yawa, kuma mafi yawanci tuke su yake yi. Dan me yake da suna, Hausa suka ce dokin mai baki ya himi, ko ba haka da magana yake ba? Dokin mai baki ya himi, ya hi gudu. Me ma'anar ya hi gudu? Shi fada abin da zai riƙa yi kaza da kaza kaza da kaza, to wannan shine gudun. To baki aka mutuna yanzu har alfaharin nasa ya kai ga yanzu ma wajen sarki, wajen shugaba, namanta wani khalifa ne a wannan lokacin, ya ce masa ka tattaro malamanka mu yi mukabala da su, in tabbatar musu da cewa wannan duniyar ba wanda ya halicce ta. Sai ya tura a kirawo malamai, ko da suka isko wannan ne suka ce a'a, ai wannan babban goro sai magogin ƙarfe. Ala gane da kyau ko? Wannan sai dai ka tura a Bagdad a ɗogo Abu Hanifa, wannan shi kaɗai ya iya da shi. Kawai aka ce to aje a zo da Abu Hanifa. Yana zuwa sai khalifa ya ce masa to wannan mutumin muke so kai mana muƙabala da shi. Shi ra'ayinsa babu wanda ya halicci duniya kuma yana da dalilai. Sai Abu Hanifa ya ce to yanzu da kuka kira ni dama ina bakin teku ne, akwai wasu kaya da nake jira a kawo mini, yanzu ai mini haƙuri kaɗan, zan je in ɗauko kayan dan saboda kada su lalace, dan zan tsallaka teku ne, in kayan sun zo in ɗauko su in tsallako teku in zo in kawo. Ku yi haƙuri yanzu ku jira ni, shi wannan ya jira ni. Aka ce babu matsala, sai mun baka dama. Sai Abu Hanifa ya tsaye. Aka ɗau lokaci, aka ɗau lokaci, lokaci mai tsawo, har wannan mutum ya fara ai ya ji tsoro bai ma komowa. Ana cikin wannan kawai sai ga Abu Hanifa ya zo. Sai sarki ya ce a amma Abu Hanifa ka ji ba me ya tsira ka hakan ka? Sai ce ai Allah ya daɗa ran sarki, lokacin da na tsallaka teku na shi, yanzu an kawo kayan, iyaka in samu tekun da zai tsallako mini da kayan, in samu jirgin ruwan da zai tsallako mini da kayan ne, sai ban samu ba. Sai ina nan ina nan ina ta roƙon Allah, ina ta addu'a, sai Kawai na ga itace, wasu itace suna kakkaryewa, ga su kuma suna ɗaiɗewa, sun hitar da katako, ga kusa tana buga kanta. Can kawai wannan lokaci sai na ga ga wani jirgin ruwa kawai ya buga kanshi, ya zo bakin teku, in sa kayana kawai mu shiga. Ya ce wannan jirgin ruwan yana zuwa, na zuba kayana, shi ne kaga da sauri ma na kawo yanzu na zubo kayana. Sai wannan mutum ce, wai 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 ka, amma wannan malami akwai ƙarya, kai ka taɓa ganin jirgin ruwa ya yi kansa? Sai ya ce masa, to yanzu ka ba kanka amsa, kai kuma yanzu ya za a yi a ce wannan duniyar da mutane ke a kanta, itace ke a kanta, taurari ke a kanta, rana ke a cikinta, wata ke a cikinta, kai ma kake a cikinta, a ce babu wanda ya yi ka? Ana gane da kyau ko? Ke sa Laraba suke cewa al-ba'ratu tadullu ala al-ba'ir wal athratu tadullu ala al-mu'athir. In kaga sawu ka san abu wanda ya ai ba shi ya kanshi ba. In ka kashin raƙumi to tabbas ka san wa ya wuce, ka san dai ba mutum ya yi shi ba ko? Wannan shi ne kenan. A shubha ta ƙarshe, uwa masu girma, ita ma shubha ce mai matuƙar hatsari shi ne, kuma wallahi ƴan boko da yawa suna da wannan ra'ayi. Shubhar ga yanda take shine, an samu wasu da suke ikirarin cewa aljinsul Europi yafdulu bi tabi'atihi ghayrahu min ash-shu'ub al-ukhra. Jinsi na Turawa ya fi kowanne jinsi a duniya. Ana gane da kyau ko? Me dalilin su? Dan saboda su yi kowa jin daɗi ko da abin da ya kamata haka. Wannan akwai ƴan bokon da suke tunanin wannan ko babu su? Akwai su. Suna ganin Baturi ya yi kowa. Shi yasa su kullum burin su su yi koyi da Turawa, dan saboda suna ganin sun me? Suna ganin sun yi su. Kuma ita ma wannan shubhar malamai sun yi raddi akan ta sosai a cikin littafai masu yawa. Daga cikin littafan akwai Maza Khasiral Alam bin Hitatil Muslimina na Sheikh Ali An-Nadawi, ɗaya daga cikin manyan manyan malamai wanda suke mufakkiru. Sun yi raddi sosai akan wannan shubhar. Sun yi raddi akan wannan shubhar ta abubuwa guda uku. Ana ganewa da kyau ko? Ai an riƙe shubhar da kyau ko? Turawa, jinsin Turawa ya fi kowanne jinsi a duniya, ya fi kowanne jinsi a duniya. Dan mi? Dan saboda a duniya sun yi kowa ne, sun yi kowa ne, sun yi kowa jin daɗi, sun yi kowa ci gaba. Ci gaban mai haƙar rijiya kenan. Za ku gane haka nan. Yanzu abu na farko suka ce, da farko dai mun yi ittifaki akan cewa in dai har uba guda kuka hito, to gaba ɗayan ku za a ce ne duka ɗaya ne, asalin ku mene ne? Asalin ku guda ne. To ƴan adam, mutane gaba ɗaya asalin su wane ne? Dama ni manzo Allah ya ce mana kullukum min Adam wa Adam min turab. Kuma mi Allah ya ce mana? Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila. Ashe da aka ce ga Baturi, ga ba Afirki, ga ba Habashi, ga ba Larabi, duka dan saboda musammi ne musan junan mu ne. Yace inna akramakum inda Allahi, babu wanda yake wani inji Allah wanda shi ne halitta. Kuma in ku ku yarda ba, ku ma kun yarda da ƴan adam asalin su wane ne? Asalin su wane ne? Asalin su wane ne? Asalin su shine Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Shi yasa wani mai hikima yake waƙe yake cewa annasu min jihati timthali akfar abuhum Adam wal ummu Hawwa, fa in yakun min aslihim sharafun yufakhiruna bihi fa-tin wal ma'u, ma al-fakhru illa li ahli al-ilm innahum ala al-huda liman istahda adillau, wa qadru kulli imri'in ma kana yuhsinuhu, ila akhir al-bayt am abyat. Yace ‘yan adam gaba ɗayan su asalin su shine Adam da Hawwa. Yace in akwai wani abu da ‘yan adam za su yi alfahari da shi shine ruwa da ni, shine ruwa da laka, domin da su aka ne, da su aka halice su. Yace kai in ma akwai wanda zai yi alfahari da cewa ya yi wani, yace to shine ma'abota, su ne ma'abota ilimi.
Idan ka ce kuma abuta ilimi, kuma ka ce masu takawa ko? Domin innama yakhsha Allah min ibadihi. Kenan ka ce ya ci karo da ayar Alqur'ani. In ya ce mai ilimi yana nufin masu ne masu takawa. Ana gane da kyau. A taƙaice ne wannan shubhar ba ta da wuri idan muka lura da wannan dalilin. Dalili na gaba kuma suka ce al-ajnas al-awrobiyya anat kasiran min at-taraddi wal inhitat. Suka ce ai ita wannan duniyar juyi juyi ce. Buzu ya ce duniyar juyin kosai. A gane da kyau ko? Ba haushe ko ya ce duniya rawar 'yan mata, na gaba ya koma baya ko na gaba ya koma baya. To Turawan da kansu an yi wasu lokuta wanda rayuwar da ƙauyawan mu suke yanzu, ƙauyawan Nijar suke yanzu, ta yi rayuwar da suka yi a wancan lokacin. Kuma sun yi shekara fiye da 1000 suna irin wannan rayuwar. Domin an yi lokacin da ba su ke mulkin duniya ba, in yanzu suna ganin wake mulkin duniya su ke mulkin ta. An yi lokacin da ba su ke mulkin duniya ba. Turawa sun yi wasu siècle guda biyu, ko kuma ce wasu da siècle wanda suka shahara guda biyu. Na farko akwai abin da ake ce ma al-usuru as-salam, usuru salam. Da Faransai suna ce masa âge sombre. Masu karatun histoire sun san wannan âge sombre shine lokacin da Turawa suke rayuwa irin rayuwa ta dabbobi, ba na rayuwa ta duhu, domin rayuwar suna yin ta a cikin duhu ne, babu wayewa, babu ilimi, a cikin jahilci. Shine âge sombre. Ka sa a Google ka rubuta, za ka samu tarihin âge sombre. Bayan wannan kuma sun yi wata rayuwa da ake cewa usulul wusta, shine mai wayan nashi. Ana gane da kyau. Wannan duka ne shi mataki ne na rayuwa da suka gaba da ita. Lokacin da suke ne wayan nashi, shi kuma lokaci ne wanda suka yi riko da addini suka bar rayuwa. Shi wancan usulul salam shi lokaci ne wanda ba su da addini ko ba su da ilimi, shi ake ce ma ibgaru. Ana gane da kyau, ba addini ba ilimi. To yanzu da aka zo al usulul wusta ne wayan nashi shi ne akwai addini amma kuma babu ne, babu ilimi, sai ya kai ma yaƙi da ilimin suke. Idan ka zo da wani sabon abu sai a hallaka ka. Ana gane da kyau ko? Domin sai a ce kayi koyi da Allah ne, Allah shi kadai shi ya halatta, ya kamata ya halitta, dan me za ka kirkira muna fenti? Inda Allah ya so mu rayu da fenti, da ya kirkira muna fenti, da haka a kashe shi. Ana gane da kyau ko? Haka suka yi a rayuwa a wannan lokaci. Har ma akwai wasu ibarat, akwai wasu kalmomi da suka shahara a wannan lokacin nasu. Mun san kowane zamani za ka samu akwai wani mokili da yake shahara. Misali a lokacin Muhammadu Isu ta yi tauri ta shahara ko? Akwai lokacin da ta yi tauri ta shahara in ba wannan lokacin ba? Wannan shi ne kenan. To yanzu akwai daga cikin lafuzan da suka shahara a lokacin shine aljahlu ra'sul ibada. Aljahlu ra'sul ibada, wai jahilci shine kai ibada. L'ignorance, c'est la racine et la racine de l'adoration. Ma'ana in mutum na neman ilimi to da ƙarshe zai rabu da ibada, amma in ya zamna baya neman ilimi to zai tamfara da ibada. Su wani irin ilimi suke nufi? Ilimi na science, wannan research da za a riƙa yi. Shi yasa duk wanda yi research sai a hallaka shi, yana so ya hito na hito da Allah, yana so ya rabu da ibada ne. Haka kuma daga cikin magungunan da suka shahara a lokacin su, alqadaratu min al-iman. Alqadaratu kishiyar mu abin da ke ganin mu, annazafatu min al-iman. Wannan mutum yanzu in ka sashi, in ba ka matsa ba a gudu ba su baka cikakken bayanin shi, sai in ka matsa za ka san da ai ashe Turawa ne suke da wannan kalima. Ma'ana sun yi zama da tunanin cewa dauda tana daga cikin me? Tana daga cikin imani. La saleté fait partie de la foi. Wannan yana daga cikin laikoki ne a lokacin su. Ma'ana ka zamna da dauda yana daga cikin alama ta imani, domin su ke da rahabaniyanci, ar-rahbaniya. Me kuma ar-rahbaniya? Shine ka rabu da duniya, kai lahira kawai a gaban ka. To wanda lahira a gaban shi, ina shi ina tsafta, su a ra'ayin su kenan. Lokacin da suke da muwaina shi kenan, suke da irin wannan ra'ayoyin, ake kashe masu ilimi. A lokacin musulunci shine yake jagorancin duniya.
A lokacin ne aka yi daula ta Andalus, ana gane da kyau, wanda har yanzu ba a yi daula wadda ta haɓakar da ilimi ba, ilimi na duniya ba, ilimi na duniya ba a yi har yanzu daular da ta haɓakar da shi ba. Domin a lokacin su ne aka samu tun na farko wanda ya fara tunanin ya kamata a yi jirgi, ana ce masa Ibn Farnas, da abin da ya kamata haka. Ma'ana duka wanda ne yake nunawa, ashe yanzu abin da suka samu kansu yanzu na ɗaukaka da nuna isa, wai da a ce su suka yi kowa, to da ya kasance tun da Allah ya halice su a haka zai yi, a haka zai yi, a haka zai yi. Tun da dai har sun yi lokacin da suke cewa dauɗa tana daga cikin imani, suke hito na hito da masu yada ilimi, to kenan ya nuna ba haka Allah ya halicce su ba. Tun da daga baya ne suka canza, ya nuna kawai dai abin da Allah ya saba ne wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi. Ana gane da kyau ko? To mu je wannan shubhar ta tafi ba ta ba. Abu na uku sai suka ce a ci gaban da ke da kwai a cikin Turawa, suka ce ci gaba mai haƙar rijiya ne. Don me? Suka ce domin su ci gabansu na zahiri ne, amma ci gaba na baɗini, ci gaba na ruhi babu shi. Ana gane da kyau ko? Suna da alfakrun ruhi. Akwai istilahi da malamai suke ce ma alfakrun ruhi, ma'ana talauci na ruhi. Me ma'anar talauci na ruhi? Shine rashin tarbiyya da kyaukyawan ɗabi'u. Sun yi kowa arziki, amma kuma a yanzu zaman da ake a duniya sun yi kowa inda ake samun masu sisi da kansu, ma'ana masu kashe kansu. Ka san ko duk wanda ya kashe kanshi da kanshi, ka san ba ƙaramin kunci ne a cikin ko? To wai wannan ci gaban ci gaba ne ko kuma ci gaban mu haƙa rijiya? Babu ƙasashen da kwaɗi ya yawaita kamar ƙasashensu, babu ƙasashen da shaye-shaye ya yawaita kamar ƙasashensu. Duk lalacewar mu a nan mutanen Afirka, da wuya ka ji labarin an ce wai ga wani yana so ya mai da kanshi dabba, amma a Turai kana samun masu son a mayar da su karnai, ko babu su? Bincika abubuwan za ka samu wannan bayani. Akwai wanda zai so a mai da halittar shi ta koma ta biri, akwai mai son a mai da halittar shi ta koma ta kare, akwai mai son a mai da halittar shi ta koma kamar ta alade. Dan Allah, wanda yake a matsayin mutum yake burin ya koma dabba, da Allah akwai wayewa a ciki? Akwai ci gaba a ciki? Kun yarda da musulmi mu da komai ba? Kun yarda? Mun ba ni domin mu muna da wadata ta ruhi, su kuma wadata ta gangar jiki ce da ta zahiri suke da. Wannan shine kenan cewa Turawa sun yi waɗanda ba Turawa ba, wannan ƙarya ce, magana ce wanda take a yi jiwa da ita a bayan salanga. Malam, mu je gaba.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا، إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون.
Mun komo a har yanzu dai labarin Yahudawa da Annabi Musa. Qalu ud'u lana rabbaka. Sai suka ce ka roƙa muna Ubangijinka, yubayyin lana, ya bayyana muna, ma hiya, wai dai har yanzu wata irin saniya ce, innal baqara tashabaha alaina, domin wannan saniyar dai ta shiga mana cikin juna, wa inna insha Allahu la muhtaduna, mu in Allah ya so masu shiriwa ne. Malamai suka ce da su ce insha Allahu ba, da sai duniya ta nade ba su samu wannan ne ba, wannan saniyar ba. Kun ga muhimmancin faɗin ne insha Allah. Suna kawo insha Allah, me Allah ya ce musu a gaba?
قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق. فذبحوها وما يفعلون.
Sai Annabi Musa ya ce musu innahu yaqulu, ai lalle Allah yana cewa innaha baqaratu, ita wannan saniya ce wadda la dalulu, ba kaskantatta ba, tuthirul arda, tana noman kasa, ma'ana ba kaskantattar saniya ba ce wadda take noman kasa, wala tasqil harsa musallama, wala tasqil harsa, kuma sannan ba ta shayar da itatuwa, domin kun san akwai shanu wanda ake noma da su, akwai shanu da kuma shayar da yake da suna shukoki ake yi. Ana gane da kyau ko? Musallamatun, ita wohintatta ce, ma'ana lahiya lau take, lashi ya tafiha, ba ta da wani aibi. Ana gane da kyau ko? Ba ta da aibi ko dai. Qalu al'ana ji'ta bil haqqi, sai suka ce a kam a yanzu ka zo da gaskiya. Duk abin da ya faɗi a can mene ne? A su yanzu wannan magana bai take nunawa? Duk abin da ya faɗi a can mene ne? To ku ji da Allah, ku ji Yahudawa yadda suke bayyana ma annabi suke magana. Yanzu ka zo da gaskiya, amma can da duk shafa labari shi ne kake. Subhanallah, Yahudawa ke. Idan muna karanta labarin sahabban Annabi Musa, na Allah wanda sahabbai ya kamata su tuna muna? Sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ba su ce masa ya Muhammad, sai dai ya ish ya Rasulullah. Su ne wanda in ka tambaye su siffanta maka manzon Allah, sai su ce wallahi ba mu iya siffanta maka manzon Allah yadda yake, dan saboda jin nauyinsa yana hana mu cika idanunmu da kallon shi. To ina ga wanda zai kalli annabi zai ce kai maka ne, ko ya kiri shi da sunan shi gasa gasa? Wanda zai nuna mana sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya zaɓe su ne, kuma ya kamata mu so su. Shi yasa akwai wani da yake suna baiti a Imam Ibn Qayyim yake ma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa أولئك أصحاب النبي وحزبه فلوله ما كان في الأرض مسلم، ولكن فلوله ما كان في الأرض مسلم، أولئك أصحاب النبي وحزبه فلوله ما كان في الأرض مسلم، ولوله كانت ظلاما بأهلها، ولكن هم فيها رجوم، ولكن هم فيها بدور وأنجوم. Ana gane da kyau ko? Yace sahabban manzon Allah su ne ‘yan ƙungiyarsa, wanda su ne ba dan su ba da a yanzu ƙasa babu wani musulmi da yake rayuwa. Dalilin da'awarsu, dalilin bayan manzon Allah ya rasu sun tsayu akan yaɗa musulunci, yasa addini ya zo mana a yanzu. Ya ce su ne hitillu na duniya, su ne tauraru wanda suke haskaka duniya. Allah ka ƙara mana sausu. Radiyallahu anhum wa radu anhu. Fadabahuha, a lokacin sai suka yanke saniyar, wa ma kadu yaf'alun, da kaɗan ba su aikata ba, ma'ana da ma'ana abu kaɗan yayi saura su kasa ne, su kasa samu wannan saniya. Dan me? Dan saboda wuce gona da irin da suka yi na tambaye tambaye, sai suka sha wahala. Shi yasa manzo Allah ce shaddadu fa shaddada Allahu alaihi, sun tsananta sai Allah ya tsananta musu. Dama Hausa suka ce duk wanda ya haɗiye tabarya ka san ba zai kwana a zaune ba. Ko ya kuka gani, ka haɗiye tabarya kuma ka kwana a kwance, dole a me za ka kwana? Sai za ka kwana tunda tabarya ya take tsaye take dangalgal. Wannan shi ne kenan. Amin amin. Mala ya ce, ya Allah ya ce ga mala.
وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون.
Allah ya ce wa id qataltum nafsan, kuma a yayin da kuka kashe wata rai, fadara'tum fiha ay fatanaza'tum fiha, sai kuka riƙa jayayya, rigima game da waye ya kashe wannan. Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumuna, kuma Allah mai hutar da abun da kuka kasance kuna ɓoyewa ne. Wala tahsabanna Allah Ghafilan amma ya'malu zalimun. Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Kuma Allah mai hutar da mai bayyana abin da kuka kasance kuna koyewa ne. Ma'ana abin nan da aka ɓoye, kisan nan da aka ɓoye aka yi, to Allah zai tona asirin. Ya aka ce ka gaba.
فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون.
Allah ya ce fa qul nadribuhu bi ba'dihha, sai muka ce ku bigi wannan mutumin bi ba'dihha, da wani sashi na naman wannan saniyar. Wasu malamai suka ce bindi aka ce, bindin saniyar aka ce su ɗauka su bigi wannan gawar. Wasu malamai suka ce a ƙashi daga cikin ƙasusuwan saniya aka ce su ɗauka su biga su bigi wannan gawar. Sai ya tashi. Sai Allah ya ce kadhalika yuhyi Allahu al-mauta, kamar haka ne Allah ya kira ya matattu. Amsar wancan shubha mun same ta ko a nan ko mun samu ba? Mun samu, domin gashi wani ya mutu kuma Allah ya ne ya tayar da shi. Haka kai ma za ka mutu ranar alƙiyama Allah ya tada ka. Allah ya ce kadhalika, kamar hakan ne. Nan mai suna ishara ce min ba'id urida biha alqarib, kamar yadda muka gani daga cikin balaga ana kawo nuni na nesa amma ana mai na kusa don saboda a nuna haɗarin abu ko girman abu ko muhimmancin abu. Kamar haka ne Allah yake raya almauta matattu wa yuriikum ayatihi, kuma yake nuna muku ayoyinsa la'allakum ta'qilun, dan saboda ku hankalta, dan saboda ku wa'asta. Yadda abin yake shine, ai mun ji da yadda aka yi kisan ko wani ne ya kashe saniya, ya kashe ɗan uwan mahaifinsa dan ya gade sa, sai ya jefa shi a ƙofar gidan mutane, aka yi ta rigima wane ne ya kisa. Allah ya ce su yanka saniya. To saniyar ce ta gagara samu, sai da ƙyar da wala aure. Da shi kuma hikimar Allah Maɗaukakin sarki, a cikin jimawar da suka yi, sai kuma Allah Maɗaukakin sarki ya so ya amfanar da wasu da wahalar da suka sha. Domin ya tabbata a cikin tafsirin Imam Tabari akan cewa saniyar ba a samo ta ba sai a wajen wata tsohuwa. Ita kuma wannan tsohuwar ta kasance tana da ɗa mutumin kirki, sai ya mutu ya bar mata yara ƙanana, babu kuma uwarsu a raye. Yanzu wannan yaran ma'aikinsu bai bar musu arzikin komai ba in ba wannan saniyar ita kadai ba. Sai wannan matar ta yi ta kula da wannan saniyar dan saboda ita ce arzikin wa wa'annan yaran. Wa kana abuhuma saliha, kuma ayyin su mutumin kirki ne. To sai Allah madaukakin sarki ya ce wannan saniyar ita za a sayi. Ba su samu wannan saniyar ba sai a wajen wannan tsohuwar. Da suka zo wajen wannan tsohuwar suka ce ta saida musu saniyar, ta ce a ni na yi alkawarin ba zan sai da wannan saniyar ba sai iyan sun girma su ga saniyar su ga arzikin da ma'aikinsu ya bar musu. Da haka ku je, ba zan sai da muku ba. Suka ce a'a, ki dai haƙuri, ko nawa kike so za mu baki. Ana gane da kyau ko? A wata riwayar ta Isra'iliya ta ce to adadin gashinta, ana gane da kyau ko, adadin zinare da za ku bani. A wata riwaya aka ce nauyin saniyar nauyin zinariyar da za ku bani. Shaddadu fa shaddada Allahu alaihi. Kuma dole sai an sai saniyar ko, tunda in ba haka ba bala'i ne za a yi a cikin banu Isra'ila. Zaman lahiya ya zama ɗan sarki ko? Haka suka tattara wannan dukiyar, wannan zinariyar, aka kawo ma wannan tsohuwar, aka ɗauki saniyar. Babban wa'azi a ciki shine idan ka zamanto mutumin kirki, Allah zai kula maka da ne da iyanka. Wal yakhsha alladhina law
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Jazakumullahu khairan. Ashe babban gadon da zaka bar ma ɗiyanka shine kai ka zamanto ne, kai ka zamanto mutumin kirki. Wallahi in ka zamanto mutumin kirki, to Allah ya ce a cikin wannan ayar zai kula maka da zuriyarka. Idan kana tausayin ɗiyanka su lalace, Su tagayyara bayan ka mutu. Allah ya ce ka ji tsoron Allah. Ashe maimakon ka yi ta ƙoƙarin tara musu dukiya, yi ƙoƙarin shirya kanka ka kasance ne, ka kasance mutumin kirki. Maimakon kai ta ƙoƙarin ka gina musu gida mai kyau dan ƙararre bayan ka mutu su zamna, yi ƙoƙari ka gina musu kanka. Addaru laysat bil bina'i jamilatun illa diyara jamilatun bidawiha. Gida ba shi ba ne abunda ashi shi mai gidan ya gyara kansa. Allah ka ba mu ikon gyara kawo. A taƙaice dai uwa masu girma, kun ji wannan labarin na Yahudawa. Ni Allah ya ce a gaba?
ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة. وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار. وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء. وإن منها لما يهبط من خشية الله. وما الله بغافل عما تعملون.
Jazakumullahu khairan. Allah madaukakin sarki ya ce bayan wannan wa'azin ya zo muku na ya nuna muku ikonsa na iya tayar da matattu bayan sun mutu, maimakon ku hankalta ya zamanto muku wa'azi, thumma qasat qulubukum, sai zukatanku suka kekeshe, min ba'di zalika, bayan haka, fa hiya kal hijara, kekeshewar zuciyar ta kasance kamar alhijara, kamar dutse, au ashaddu qaswa, ko ma ta mahi dutsi kekeshewa, ta mahi dutsi sandarewa. Domin wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar, domin daga cikin duwatsu akwai waɗanda ruwa teku suke bubbugowa, ma'ana akwai duwatsun da suke hoshewa teku ya huto. Wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma, kuma daga cikin duwatsu akwai waɗanda suke tsagewa, fa yakhruju minhu al-ma, sai ruwa su hito. Wa inna minha, kuma daga cikin duwatsun, lama yahbitu min khashyatillah, kai akwai ma dutsen da yake hoshewa dan saboda tsoron Allah madaukakin sarki. Ko ba ku ganin duwatsun da suke hoshewa? To ba tarambaleman ba ne, a taran tsoron Allah ne. Allah gane da kyau ko? In ka ga duwatsu sun tarwatse, to sun tarwatse ne dan tsoron Allah madaukakin sarki. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun, Allah kuma bai gafala ba daga abin da kuka kasance kuna aikatawa. Ƴan uwa masu girma, wallahi in na karanta wannan ayar ɗan gaba na yana faɗuwa. Dan saboda wannan ayar wallahi kamar tana gaskata abin da muke a ciki yanzu. Domin mafi girma abin da wannan ayar take nunawa shine idan ka ga wa'azi baya tasiri a cikin zuciyarka, to zuciyar taka ta ƙeƙeshe ne. Alamar zuciyarka ta ƙeƙeshe, to shine ya kasance wa'azi baya ne, wa'azi baya ne, baya tasiri a cikin zuciyarka. To mafi girman abin da yake gaskata mini wannan shine idan na je a makabarta, inda ya kamata a ce mutum wa'azi ya yi tasiri a gare sa hiyar, domin التربية بالفعل أوقع في النفس، التربية بالفعل أوقع في النفس من التربية بالقول. Wa'azi a aikace ya fi shiga zuci akan wa'azi a me? A magance. To a makabarta za ka je ana bison wani, wasu suna can suna gigara, wasu suna can suna hirar duniya, wasu suna can suna dariya ana kyalkyacewa. Wani ma a dawo daga biznan wani, daga wannan an dawo daga jana'iza, ba inda zai wucewa sai wajen shaye-shaye, ko wajen kaɗe-kaɗe, ko wajen neman haram, ko wajen zalunci, ko abin da ya kama da haka. Wani ma sata ma ana ƙoƙarin a zura wani kabari, shi yana ƙoƙarin ya zare salular wani. Ka san ko babu abin da ya kai ƙeƙeshewar zuciya kamar wannan. Wallahi yan uwa masu girma, mu riƙa bincikan zuciyoyinmu. Idan zuciyarka ta ƙeƙeshe, to alama ce ta Allah ya yi hushi da kai. Idan ko Allah ya hushi da kai, ko ka san baka da wani sauran alkhairi a duniya. Ƙeƙashar zuciya, mafi girman abin da yake maganin ƙeƙashewar zuciya, akwai wani banki wanda mun taɓa kawo shi, ya ce dawa'u qalbika khamsun inda qaswatihi fa khudh biha Dawa'u qalbika khamsun inda qaswatihi. A taƙaice ne a gaba yake cewa qiyamuka junhal layli awsatihi wa an tujalisa ahla alkhairi was safari. Daga ciki abin da dama muhalli shariki nake so in kawo, ya ce daga cikin maganin kekeshewar zuciya shine ka riƙa ƙoƙarin zama da mutanen kirki, ka riƙa ƙoƙarin zama da waɗanda suke son alkhairi da mutane. Wuri ko wanda aka yi da alkhairi shine wurin me? Shine wurin me? Shine wurin karatu, inda za a ce maka Allah ya ce, annabi ya ce. Ashe daga cikin abin da zai taimaka mana wajen zuciyarmu ta farfado daga kekeshewa shine da zurtar wurin karatu.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Jazakumullahu khairan. Wannan ayar ta fassara mana wannan magana da muke faɗi. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Da ambaton Allah ne zukata suke natsuwa. Allah ka ba mu natsuwa, ka nisantar da mu daga kekeshewar zuciya. Malam mu je da sauri don mu kankare shahi.
أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون.
Allah ya ce afatatma'una an yu'minu lakum. Al-khitab huna lis-sahaba wal muslimina amma. Afatatma'una, shin kuna tsammanin an yu'minu lakum, su yadda da ku? Ma'ana shin kuna tsammanin Yahudawa su yi imani da abin da kuka yi imani da shi? Wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah, bayan kuma akwai daga cikin su wanda suke sauraron maganar Allah, ma'ana maganar Allah shine at-taura. Ma'ana bayan daga cikin su akwai wanda suke jin karatun littafin at-taura, thumma yuharrifunahu, sannan sai su canza sa, min ba'di ma aqaluhu, bayan sun fahimci maganar ta at-taura, wa hum ya'lamuna, alhali sun sani. Wannan shi ake cewa al-istifhamul inkari, ma'ana tambaya ba wai ta a ba da amsa ba, tambaya ce ta inkarin abun. Ma'ana kada kai taba tsammanin wai Yahudawa za su yarda da ku musulmai, kada musulmai ku taba yarda Yahudawa za su yarda da ku, domin sun ga kulkuwar daka amma kuma ba su yi dakan ba. Ma'ana sun gani a littafin su cewa annabin ƙarshe shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma kuma sai suka juye maganar, ba su yarda ba. In har ba su yarda da littafin su ba, to ai fa min babi aula su ki yarda da littafin da suna ganin ba me ba ne, ba za su ba ne. In ba su yarda da Attaura ba, ba za su yarda da mi ba, Alqur'ani. Ni malam ya ce, ni Allah ya ce a gaba.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون.
Wa idza khala Na'am. Jazakumullahu khairan. Allah ya ce wa idza laqul ladina amanu, kuma su Yahudawa wasu daga cikin su idan suka haɗu da mutanen kirki wanda suka yi imani, qalu, sai su ce musu amanna, kai ai mu ma mun yi imani don mun ga labarin Muhammadu a cikin littafin mu. Wa idza khala ba'dhum ila ba'din, amma idan suka keɓanta sashen su akan sashi, ma'ana in suka haɗu da ƴan uwansu ba Yahudawa, qalu, sai su ce atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaikum, shin za ku riƙa ba su labarin ma fataha Allahu alaikum, ai ma bayyana lakum Allahu fi kitabikum, shin za ku riƙa ba su labarin abin da Allah ya bayyana muku a cikin littafin ku na cewa akwai manzon ƙarshe shine Muhammadu, li yuhajjukum bihi inda rabbikum, dan su yi jayayya da ku a wajen Ubangijinku a ranar tashin alkiyama, su ce ai dama Yahudawan sun ce mana sun ga sunan Muhammadu a Alkur'ani. Shin za ku riƙa faɗa musu a lahira su zo su riƙa ba da dalili akan cewa kun gaya musu da kun ga haka nan? Afala taqilu, shin ba kwa hankalta?
Wannan shi ake ce ma haƙorin dariya da shi ake cizo ko? Me ma'ana haƙorin dariya da shi ake cizo? Shine mutum zai nuna maka ai tare da kai yake, amma kuma sai ya koma a can yana ce maka mutunci. Ya ce maka ai tare da su wani muke, amma in sun zo a cikin wannan sai a ba ma tare da su, da ku muke. A can ya gaya maka alkhairi, a nan kuma yana gayin sharri a kanka. A taƙaice wannan ayar, uwa masu girma, abinda take nufi shine a lokacin Yahudawa an samu wasu wanda su ba su ɓoye gaskiya ba kuma ba su yi imani ba. Kun san dama akwai mutane sun kasu kaso uku: akwai wanda ba su san gaskiya ba, akwai wanda sun san ta kuma sun bi ta, akwai wanda sun san ta amma sun mi sun ƙi, sun sani sun ƙi sani. To irin waɗannan na tsaka-tsakiyar su ne in suka gamu da musulmai sai su ce musu ai abin da kuke a kai haka ne, gaskiya ne, domin a Taura ma a littafin ma mun ga wannan. To su wayancan waɗanda suka sani kuma suka ƙi yin imanin kuma ba sa so a sani, sai su ce musu ku bar gaya musu da abin da Allah ya bayyana muku a littafin ku, dan in kuna gaya musu to kamar kuna ba su hujja ce da za su jayayya da ku a gaban Allah madaukakin sarki. Ana gane da kyau ko? Ɗan uwa masu girma, a taƙaice wannan karatun da muka yi a yau, kamar yadda na gaya muku, mafi girma abin da na yi tasirantuwa da shi shine ke ƙasar me? Ke ƙasar zuciya. Amma alamar kuma ke ƙasar zuciya shine ka ji wa'azi baya me? Baya tasiri a cikin zuciyarka. Muka ce kuma babban magani na ƙeƙashar zuciya shine me? Lazimtar karatu. Akwai baitin da muke shan yawan faɗi, ina ji a yanzu za ku gane ma'anarsa. Hayatun bila ilmin hayatun damimatun, wa ilmun bila taqwan fa umrun mudayya'u. Hayatul qalbi ilmun faghtanimhu, wa mautul qalbi jahlun fashtanibhu. Rayuwar zuciya shine ilimi, kai ƙoƙari ka neme sa. Mutuwar zuciya shine jahilci, kai ƙoƙari ka nisance sa. Shi kuma ilimin, a'a, akwai lokacin da za ka yi ƙarshen sa. Utlubul ilm min al mahdi ila al lahad. Ana neman ilimi daga tsumman goyo har zuwa cikin kabari. Allah ka dawo da mu akan tafarki na neman ilimi, ka nisantar da mu daga ishar zuciya. Gobe in Allah ya kai mu sati na sama za mu shubuhohi da suke a cikin wannan safa, sai mu je a sabon karatu. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.